Ya kamata dai ka hanzarta, kaga lokaci na ƙurewa, kar ka yi latti.
Isan ƙirjin nan ya dame ni da ciwo. Tun jiya da mana ne iske sa wani aiki domin su bar ni na huta. Kuma sun amince.
Me yasa baka faɗa min ba tuntuni? Sai da abin ya fara damun ka sosai. Idan baka faɗa min damuwarka ba, wa za ka faɗa? Ko kana da wacce tafi ni ne? Ko kana da wanda zai iya kulawa da rayuwarka ne sama da ni?
Isan, ina gudun jefa ki cikin damuwa. Matsala ta ne. Amma abin da nake so da ke shi ne dan Allah ki yafe ki yafe. Ina so ki nuna min cewa kin yafe min dan Allah ko da murmushi ki yi. To ki yafe min baki.
Na yi.
Ki yafe min baki. Thank you, my dear.
Me ya faru?
Bari zan ɗiba mutane da wannan.
A'a, ka bari wannan ai aikin mata ne.
Ya za ki ki aiki dan Allah ki bari. Ki haƙuri ne.
Na ƙyale.
Ba sai kuma ni ina miji kuma da kika wahala kuma na ƙara soyayya da
To ai na bar maka ai.
Zai ga wannan yi.
Yayi.
Alhaji. Alhaji Mai Dala.
Barka zuwa. Alhaji ba wasa.
A'a.
Ya na ganka haka?
Ai ni dama na san daidai wannan lokacin kana gona.
A kware kware kware.
Alhaji Mai Dala, na zo ne in daɗa miƙa godiya ta da irin harkokin da muke, gaskiya ina jin daɗi. Riba kan riba. Musamman wannan business da muka yi na ƙarshe. Na samu sama da miliyan 100.
A'a.
Sai dai in ce na gode, Allah ya bazumunci.
A wannan ai kaɗan kenan ka samu. Ni in dai za ka yi business da ni, to abin da nake so gaskiya.
Gaskiya ne.
Yes, trustworthy. Ina son gaskiya. In dai za ka yi gaskiya kamar inda muke harkokin nan, to za ka samu miliyan 500 ma wata rana.
Alhaji Mai Dala, insha Allah zan kasance mai gaskiya da riƙon amana a tattare da kai.
To ba damuwa.
Na gode.
Ba damuwa.
Na gode, na gode.
Huta lafiya.
Yawa.
Yawa.
Madalla.
Shikenan.
Yawa.
Allah ya jima.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ihsan.
Sannu da zuwa.
Ya ta miki haka? Har mun sallama wa shiru baki sani.
Ba tunani nake baya.
Ihsan, idan na yi miki laifi, ki gaya min domin zan roƙa miki. Domin ni ke a wajena mata ce, ba wani ba ne.
A iya sani na da kai ba ka taɓa min laifi ba. Kuma ko da ka min sai dai a cikin rashin sani. Na yafe maka har da laifukan da baka yi min ba ma da kuma wanda za ka yi min. Ni ce dai na maka laifi.
Kamar ya ban fahimce ki ba.
Tsawon shekara 3 kenan da aurena. Kuma na san kana buƙata ta. Amma ban taɓa yin ɓari ba balle haihuwa.
Ihsan, ba laifin ki ba. Lokaci ne yayi. Allah ya ƙaddara miki lokacin da zaki haihu ki haihu. Haihuwa da mutuwa daban.
Gare su da yayi babu wani ƙari. Saboda ba a hannun mutum suke ba, a hannun Allah suke. Zan miki soyayya. Kuma zaki nuna miki yarinya mai daɗi. Gashi mu ci.
Ya Mustapha, ya na ganka haka, me ke damunka?
Ba zan iya ci gaba da aikin soja ba saboda ciwon zuciya na.
Ya Mustapha, kullum muƙaddari ne daga Allah. Kar ka kasa cin jarabawan da Allah ya ɗora maka. In Allah ya yarda lokaci yayi komai zai warware.
Almustapha, ina son ka zama mai haƙuri, gaskiya da juriya, riƙon amana.
To Umma.
Ka riƙe matanka Isa da kyau, domin idan na bar ka, za ta ci gaba da taimakonka a rayuwa, domin tana son ka kuma tana da tsoron Allah.
Umma, ki daina furta wannan kalaman a gare ni. Insha Allah Allah zai baki lafiya.
Mustapha kenan, ina so ka ci gaba min da addu'a domin wannan jikin nawa ba na tashi ba ne.
Bruno. Yes. Okay. It's a deal. Hello? Inspector Bashir. Yanzu muka gama deal ɗin. Ya kama hanyar shi zuwa Kaduna. Saboda haka, 30% ɗinka yana nan a cikin jakarka. Yanzu zan maka text ɗin lambar motan. Fentin motan kuma maroon color ne, PJ 46. Yawa, thank you, Inspector. Thank you very much.
Ina sauraron ka. Na gode, Alhaji.
Ga wanda arrest. Matsala ba ne a wajena. Daga naira 1 zuwa miliyan 1 kana buƙata zan baka. Wane da gaske.
Saboda a dalilin kuɗin ne ya sa
Za ka karɓa ba? Kana nufin aiki za ka yi kawai ga da kake so. Amma dai ya kamata ka fahimce ni.
Arrest him.
Kai za ka
Officer, come arrest him. Sa shi a mota. Sa shi a mota. Yaro kenan. Ban kaza bai san wuta ba sai ya taka.
To duk babban abin da ya fi bani mamaki ya ɗaure min kai game da shi wannan yaron. Wai ya kalli tsabar ido na, ya kai tsabar ido na ya ce wai ni zai ba wa kuɗi, kuɗin ma wai naira miliyan 1. To ni ne.
Ah, Inspector. Abin bai cika ba ko sun fara amfani da shi ne.
Na? Ah, no, eh to, ina kyautata zaton haka because da muka je a rashin ɗinsu mun same su suna cikin, I think sun yi amfani da shi. Actually.
Kai, na gode fa. Thank you. Please take it. Shi har yanzu ne akwai mutanen kirki?
To amma ya zama mana wajibi mu yi amfani da PRC na area da wannan al'amari ya faru domin gaggauta gano shi wannan mutum da yake bin Inspector Bashir. Amma abin tambaya nan, da wani dalili yake bin shi, me yasa?
Inspector Bashir, ya kamata a ce kana da bindiga a wannan moment ɗin. How come you are very relaxed? Shi wanda yake bin ka, ya aka yi ma ya gane cewa baka da bindiga? That's a perplexity fa. You ought to have been smarter.
Sir, ni tun sai na ganin kamar shi wannan mutum is not an ordinary civilian. Ni a tunanina ma sai ina ganin kamar postman ne disguising kanshi yake nema cutar da ni. But I'm sorry sir, magana bindiga kuma na bata ne a cikin mota sai na fita. Matsalar da aka samu kenan, but I'm sorry.
Wa alaikum salam. Inspector, kada ka yi ƙoƙarin kawo wasa cikin wannan harka. Don ni ba ma'abocin wasa ba ne. Da hannun da kake gani, na ɗauki bindiga na harbe matata shekaru 15 da suka wuce, saboda ta yi ƙoƙarin kawo wasa cikin wannan harka.
Alhaji, zan so ka fahimce ni. Maganar asara da kake cewa ka tafka asara. Ni sai na ganin asarar nan ba kai kaɗai ba ne, ni ma ta shafe ni. Idan ka duba da kyau za ka cewa ni ma na yi asarar 30% da nake samu a baya idan na dawo maka.
Babu wata fahimta da zan maka akan wannan harka, domin ba ta gada ba.